Wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu, wai ya tafi Jos, ya je neman haɗin kai da arnan Jos. Sha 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 a shasha, ane maka dariya baka sani ba. Wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos? Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san, in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, fitinar Jos ba musulmai ba ne suke haɗa ta. Wa ke haɗa ta? Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo, ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariye ba, ya sa state of emergency. Obasanjo menene? Kirista ne. Gwamnan nasu na lokacin menene? Kirista ne. Amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai, ya aje maganar addinancin, ya kawo doka da oda, ya cire gwamnan su. Amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke, saboda wai a sakarcin ma wai ai da da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s. Wai sai da 80s 70s, yana nufin wai sai da Izala ta zo. Kifi na ganin ka mai jar koma. In ka isa ka haifu, ka fito ka ce Maitatsine ba ɗan ta'adda ba ne. Mun san dai duk munafurcinka, aƙidar ka ɗaya da Maitatsine. To Maitatsine ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Mu ji amsar daga bakinka. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗin Maitatsine a matsayin me? Ɗan ta'adda. Kai kuma daga ƙungiyarsa ka fito, kuma har ɓoyewa kuke, ba kwa so a yi me, a yi maganar Maitatsine, ba kwa so a tuna. Ɗaya daga cikinku ya ce duk wanda yake zagin Maitatsine a cikinku ɗan uba ne ba ɗan uwa ba. Ku abin da kuke cewa Maitatsine ma zaluntarsa aka yi, tantirin ɗan ta'adda. Kuma ka ba mu labari, Maitatsine ɗan Izala ne? Da'awar Izala Maitatsine ya zo da ita? Da'awar me? Ƙur'ani zalla. Da'awar Ƙur'ani zalla ita Maitatsine ya zo da ita. Kuma gaya mun mutanen da Maitatsine bai kashe ba. A yaƙin Maitatsine waye ba a kashe ba a Kano? An kashe musulmi, an kashe arna, kowa. Amma saboda ka raina wa mutane hankali, ka san ɗaukakan biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa, ana kallo, ana masa dariya, bai sani ba. Amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka. In dai akan case ɗin Jos ne, nan Gonin Gora, hanyar da in ka bar Kaduna za ka tafi Abuja, ba wani gari ba ne ana ce da shi Gonin Gora? Me ake yi wa mutane a wajen? Idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane. Sojoji sai da suka diran musu a lokacin Obasanjo, sun kashe soja, sai da aka je aka maganin su. A lokacin mulkin Malam Nasiru El Rufa'i, ya je garin bayan sun yi ta'addanci, ya rantse ya ce wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin. Tun daga lokacin ba su sake ba. Musulmai ne suke wannan? Yan Izala ne suke wannan? Saboda ka raina wa mutane hankali, saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala. Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi, in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle, wai har ya shiga Jos. A'a, wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillen ka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Ba amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana a sel akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki, ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba, ba zai ba. Duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo mi muƙabala baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu. Shikenan.
Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani addinin mu yana da ka'ida, kuma wannan shine addinin. Komai a ce maka ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba, wannan shine addini. Idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi, to ba addini kake ba. Me kake yi? San zuciya kake yi. In ya zama biki ai maka kai, to ba addini ba kenan, ya zama biki. Shine Allah ya ce: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila." Baka ganin wanda ya shi addini a wajensa son zuciyarsa ne? In abu ya masa a rai zai yi, in bai masa ba ba zai ba. To addinin Allah ba haka ba ne ba. Da yawan abin da zaka ce kana so ka yi, Allah ya ce ba haka nake so ba. In dai kai mai addinin ne na gaskiya, sai ka bar naka ka bi na Allah. Da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai ba ne. Da yawa abin da kake ganin ba daidai ba ne a wajen Allah shine daidai. Wannan shine addini. Da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da 'yan bida'a, kar ku ga muna cewa kaza ayi, kaza kar ayi, bayin kanmu ba ne, addinin kenan. Domin wannan ka'idar 'yan bida'a ma suna amfani da ita. Ai su wani ba sa faɗa da mu akan maulidi, da haka muna tare da su. Kai kawai saboda ba a yi faɗa da kai akan maulidi ba, shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita. To ya zama ba addini kake ba, biki kake yi. Kamar shehun da ya ce ne, to ai abin da ya sa muka ce gwanda a zaɓi kafiri akan ɗan izala, shi ɗan izala bai ma san shehu, shi kafiri bai ma san Shehu Tijjani ba, bare ya zage shi. To amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi. Kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani, gwanda a zagi Allah. Za ka iya abokantaka da mai zagin Allah, amma ba za ka yi abokantaka da mai zagin Shehu Tijjani ba. Wai a ɗauka in ma an zagi Shehu Tijjani, aka zage shi, aka ce masa me? Me aka ce masa? Kawai ta aka yi kaza da Shehu Tijjani ya ce, ina aya, ina hadisi? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa shikenan laifin mu. Wannan ba shine addini ba. Mu gane addini daban, biki daban, son zuciya daban. Shi addini ba biki ba ne, addini ba son zuciya ba ne. Addini Allah ya ce ne, annabi ya ce, shikenan magana ta ƙare. In Allah ya wai abincin Kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa, wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi, sai dai ce me? Ba kyau. To wai abincin Kirsimetin nan inda son zuciya ne, waye ba zai so ya buga ba? To amma aya ta hana, sai a haƙura, ko ba haka ba? Kuma bin Allah maganin wayo Allah, bin Allah maganin wayo Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu, wai ya tafi Jos, ya je neman haɗin kai da arnan Jos. Sha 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 a shasha, ane maka dariya baka sani ba. Wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos? Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san, in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, fitinar Jos ba musulmai ba ne suke haɗa ta. Wa ke haɗa ta? Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo, ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariye ba, ya sa state of emergency. Obasanjo menene? Kirista ne. Gwamnan nasu na lokacin menene? Kirista ne. Amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai, ya aje maganar addinancin, ya kawo doka da oda, ya cire gwamnan su. Amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke, saboda wai a sakarcin ma wai ai da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s. Wai sai da 80s 70s, yana nufin wai sai da izala ta zo. Kifi na ganin ka mai jar koma. In ka isa ka haihu, ka fito ka ce Maitatsine ba ɗan ta'adda ba ne. Mun san dai duk munafurcinka, aƙidar ka ɗaya da Maitatsine. To Maitatsine ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba ne? Mu ji amsar daga bakinka. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗin Maitatsine a matsayin me? Ɗan ta'adda. Kai kuma daga ƙungiyarsa ka fito, kuma har ɓoyewa kuke, ba kwa so a yi me, a yi maganin Maitatsine, ba kwa so a tuna. Ɗaya daga cikinku ya ce duk wanda yake Zagin Mai Tatsine a cikin ku ɗan uba ne ba ɗan uwa ba. Ku abin da kuke cewa Mai Tatsine ma zaluntarsa aka yi, tantirin ɗan ta'adda. Kuma ka ba mu labari, Mai Tatsine ɗan Izala ne? Da'awar Izala Mai Tatsine ya zo da ita? Da'awar me? Ƙur'ani zalla. Da'awar Ƙur'ani zalla ita Mai Tatsine ya zo da ita. Kuma gaya mun mutanen da Mai Tatsine bai kashe ba. A yaƙin Mai Tatsine waye ba a kashe ba a Kano? An kashe musulmi, an kashe arna, kowa. Amma saboda ka raina wa mutane hankali, ka san ɗaukakan biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa, ana kallo, ana masa dariya, bai sani ba. Amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka. In dai akan case ɗin Jos ne, nan Gwanin Gora, hanyar da in ka bar Kaduna za ka tafi Abuja, ba wani gari ba ne ana ce da shi Gwanin Gora? Me ake yi wa mutane a wajen? Idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane. Sojoji sai da suka diran musu a lokacin Obasanjo, sun kashe soja, sai da aka je aka maganin su. A lokacin mulkin Malam Nasiru El Rufa'i ya je garin bayan sun yi ta'addanci, ya rantse ya ce wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin. Tun daga lokacin ba su sake ba. Musulmai ne suke wannan? Yan Izala ne suke wannan? Saboda ka raina wa mutane hankali, saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala. Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi, in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle, wai har ya shiga Jos. A'a, wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillen ka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Ba amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana a sel akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki, ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba, ba zai ba. Duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo mi muƙabala baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu. Shikenan. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani addinin mu yana da ka'ida, kuma wannan shine addinin. Komai a ce maka ga yadda za ka yi, ga yadda ba za ka yi ba, wannan shine addini. Idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi, to ba addini kake ba, me kake yi? San zuciya kake yi. In ya zama biki ai maka kai, to ba addini ba kenan, ya zama biki. Shine Allah yake afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Baka ganin wanda ya shi addini a wajensa son zuciyarsa ne? In abu ya masa arai zai yi, in bai masa ba ba zai ba. To addinin Allah ba haka ba ne ba. Da yawan abin da zaka ce kana so ka yi, Allah ya ce ba haka nake so ba. In dai kai mai addinin ne na gaskiya, sai ka bar naka ka bi na Allah. Da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai ba ne. Da yawa abin da kake ganin ba daidai ba ne a wajen Allah shine daidai. Wannan shine addini. Da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da 'yan bida'a, kar ku ga muna cewa kaza ayi kaza kar ayi, bayin kanmu ba ne, addinin kenan. Domin wannan ka'idar 'yan bida'a ma suna amfani da ita. Ai su wani ba sa faɗa da mu akan maulidi, da haka muna tare da su. Kai kawai saboda ba a yi faɗa da kai akan maulidi ba shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita. To ya zama ba addini kake ba, biki kake yi. Kamar shehun da ya ce ne, to ai abin da ya sa muka ce gwanda a zaɓi kafiri akan ɗan izala, shi ɗan izala bai ma san Shehu, shi kafiri bai ma san Shehu Tijjani ba bare ya zage shi. To amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi. Kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani gwanda a zagi Allah. Zaka iya abokantaka da mai zagin Allah Amma ba za ka yi abokantaka da mai zagi Shehu Tijjani ba. Wai a ɗauka in ma an zagi Shehu Tijjani, aka zage shi, aka ce masa me? Me aka ce masa? Kawai ta aka yi kaza da Shehu Tijjani ya ce, ina aya, ina hadisi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan fa shikenan laifin mu. Wannan ba shine addini ba. Mu gane addini daban, biki daban, son zuciya daban. Shi addini ba biki ba ne, addini ba son zuciya ba ne. Addini Allah ya ce ne, annabi ya ce, shikenan magana ta ƙare. In Allah ya wai abincin Kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa, wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi, sai dai ce me ba kyau. To wai abincin Kirsimetin nan inda son zuciya ne, waye ba zai so ya buga ba? To amma aya ta hana, sai a haƙura, ko ba haka ba? Kuma bin Allah maganin wayo Allah, bin Allah maganin wayo Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.